Kaga a kenan mai hankali nan zai ƙara fahimci cewa lamarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba wasa ba ne, ballantana kai da ka zo a baya. Wannan sura ta suratul Ahzabi da ire-irenta wanda suke bayyana haɗarin saba manzo Allah. Wato abinda isa muke ta bayyana cewa haɗarin saba manzo Allah, surorin suna magana ne akan ga wasu da rigar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, su karanci Alƙur'ani, su yi sallah, su ba da zakka suna da dukiya, su ma je aikin haji, amma Allah ya sa su a wuta kuma a can ƙarƙashin ƙasa. A dalili sun munafunci annabi. Shi manzo Allah su ake sallama masa gaba ɗaya. Mai saurare yana sauraron wannan karatu daga zawiyar unguwar Tudun Wada cikin ƙaramar hukumar Nasarawa birnin Kano. Ka iya tarawa akan shafin Facebook na zawiyar Malam Aminu Mai Diwani, ko shafin Awalu Diwani Diwani, ko shafin Kabiru Sanusi, ko shafin Zuladeni Yusuf, ko shafin Umar Abdullahi, ko shafin Aminu Mai Diwani din, ko kuma hanyar YouTube a shafin zawiya din da aka faɗa da kuma Aminu Mai Diwani ko Amina A. Haka masu tarawa a WhatsApp na dukkanin sasanni wanda suke isar da saƙo, duka dai ana cikin lada. Kacokan abin da muke so a fahimta in an tambaye mu wannan jilsa taku da kuke tattauna irin waɗannan surori, keɓantattun surori, duk da kuna da tafsiri mai wanda daga bakara zuwa nasi, daga bakara zuwa nasi, amma waɗannan keɓantattun surorin me hadafinku, menene abincin mu burinku? Sai mu ce alaga wata mala, abin da muke so kurin a fahimta, wani zamani ne muka zo cikin haɗari wanda a yanzu ɗiban hadisan manzan Allah ake musu ɗiban karin mahaukaci, ake ƙaryata su. Ƙaryata hadisan manzan Allah ake. Kuma nan gaba wanda ma iya da ya sani ƙur'anin nasa ya ce masa ba shi bane, bai cika ba, hadafi ne, mataki ne. Kuma mutum yana shakka in ya yarda ya bi a hankali zai je can ƙarshen da za a ce masa ka san da yawa galibi yan uwanmu alarammomi garada galibi irin wannan guguwa ta fi ɗiban su, ai gaskiya ne, ai gaskiya ne. To wallahi Alaramma an ka da alqur'ani, in dai ka da za a ɗiba hadisan manzo Allah a ce duk ƙarya ne a watsar, to za a zo inda za a yi ma magana wannan qur'ani ba da ka da shi sai ka koma sabuwar tsangaya, dan bai haddatu ba, dan ba shi bane. To Allah ya kare mu, Allah ya kare mu. Zamani ne na hadari, Allah ya kare mu dan alfarmar sayyidina Rasulullah. Manufanmu ka san girman annabi sallallahu alaihi wasallam. Mu mutanen Shehu Tijjani, mutanen Shehu Ibrahim, muna nan kan ahlus sunnati wal jama'ati, muna ƙaunar annabi Muhammadu da dukkanin sahabbansa. Abinda Shehu Ibrahim ya dora mu kenan, bijahi rasulullahi wa sahabi jumlatan, ƙaunar manzan Allah da dukkanin sahabbansa, ƙaunar manzan Allah da dukkanin alayen gidansa, tun da kan Sayyidina Aliyu, Sayyida Fatima, Sayyidina Hassan, Sayyidina Hussein, sinsin nan na ahlul baiti gaba ɗaya mu su aka ɗora mu mu ƙaunace su duka. Sannan iyaye matayen manzan Allah, matayen manzan Allah gaba ɗaya, hakanan dukkanin sahabban annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama da kuma dukkanin sauran musulmai. Daman maganar mahaifa na manzan Allah, wato abinda wato ahlus sufiya suka samu arziki, kamar yadda Shehu Islam yake cewa la ku ishirdin haza muhibbina dinnan, wasu za su kamar mun yi kurkusa da su a wani abu, amma mu iyayen gidan kowa ne. In dai arziki ka samu, mu iyayen gidanka ne. Mu masoya annabi Muhammad ne da alayensa da 'ya'yansa da matayensa da sahabbansa da dukkanin sauran al'umman musulmai. Wala Allah za ka iya samun wani yana ta baba akan wasu sahabban annabi, ko ba haka ba? Sai ya ga to ai shi ya sai wanda yake ƙaunar ahlul baiti, an gane ai, sai ce to ga wani can yana ga wani can yana kin sahabbai wasu daga ciki, to saboda haka watakila dan uwansa ne. In mutum ya yi ikitisaci akan ƙaunar iya ahlul baiti kawai, saboda yana da kyama akan wasu sahabbai, to da ya ji wani mai kyama akan wasu sahabbai sai ya tsammanin ko dan uwansa ne a can, an fahimta ko? Ko kuma wani an ya bayyana yana so ya taɓa Janibin mutuncin Sayyidina Aliyu. To shi ma wani makiyin Sayyidina Aliyun sai ya ce to wataƙila ga ɗan uwansa can. An fahimta yi? To mu duka muke so. In dai kana da adawa da wani ko sahabi ko ahal baiti Rasulullahi ko daga cikin mata manzo Allah, in dai kana iya, mu ba ƴan uwanka ba ne. Mu yanda za ka yi ka zama namu, ka zama masoyan waɗannan duka, annabi kaf da abin da annabi yake so. An gane karatu nan?
Na'am.
Yawa, wannan shine makasudin wannan karatu kurum. Yawa, shine makasudin karatun. Shi sa walagigi da ake yawo da gardi wani lokaci ko jahili ko ɗan duku nunu, kaga akwai matsala. Ka tsaya yanzu, ni yanzu a matsayina na almajirin Shehu Ibrahim, kana so in je in ce zaka ban fatawar da duk hadisan da Shehu Ibrahim ya zo ya rayu a kai, duk yanzu ƙarya ne a gurin ka za a fara musuluntar da ni? A Allah gafarta malam. Haba malam, daga tari aka sha ni? Ko ba kana so hadisan nan na Sahihul Bukhari da Muslimu da Abu Dawud da Tirmizi da Nasa'i da dukkanin irin su kaddara Shehu Usman bin Fodi, sai Abdullahi dan na Gwandu, sai Shehu Abdulkadir Jilani, Shehu Tijani, mu tafi can wurin sahabbai su Abu Huraira, su Abdurrahman bin Auf, sai ka ɗauke duka yanzu da muka duk muka zo muka ga duk magabata zuwa kai, so kake yanzu duk ka ruguza min, kai nake so ka yanzu misal yanzu alifin ba'un zan koma ta hannunka. Haba haba haba, Allah gafarta malam. Haba haba yan uwa. To Allah ya tsare mana imanin mu. Allah ya tsare mana imanin mu.
Amin.
Allah ya tsare mana imanin mu.
Amin.
Mu kan Shehul Islam ya ruwansa ya ci mu da yaƙi. Yawa, an gane ko?
Na'am.
Yawa, wannan shine gaskiyar magana, dalilin irin waɗannan surori a yanzu. Wani in dai da hankali za a yi aiki, in dai da hankali za a yi ma aiki, to za a hallaka ka. Ina jin magana nan ta zama kaman ta zama 'yar gida a nan. Wannan kalmar cewa musulunci ba fa da hankali ke aiki ba, akwai inda hankali yake karɓa, akwai inda sai dai imani. Lamarin manzo Allah sai dai imani ko? To yuga daman ya ce shi din, shi lamarin annabi daman shine imanin ai. Soyayyarsa imani, koyi da shi imani, gaskata shi imani. Sallallahu alaihi wasallam. Amma za a ma aiki da hankali, annabin ne zai yi kaza, annabi ne. To in yayin fa? In yayin fa? An gane yayi? Yanzu misali, manzo Allah ba yana da ya ba? Ko ba shi da ya? Yana da ya'ya ko ba shi da ya'ya? Akwai Sayyidina Alqasim. Akwai Sayyidina Alqasim. Akwai Sayyidina Abdullahi. Akwai Sayyidina Ibrahim al-Mu'azzam. Akwai Sayyida Zainab. Akwai Sayyida Fatima. Akwai Sayyida Ruqayya. Akwai Sayyida Ummu Kulsum. Ai su ne ‘ya'yan manzo Allah. In banda Annabi Adamu da Allah ya shi da kun fayakun, ba uwa ba uba ko? Nana Hawwa aka yi ta da haƙarƙari, ita kuma ga uba amma ba uwa. Shi kuma Annabi Isa aka yi shi ga uwa amma ba uba ko? Inna masala Isa inda Allahi ka masali Adam, khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun, alaqu min rabbika, kamar yadda Allah yake faɗa. Annabi Adamu ba uwa da uba, Nana Hawwa'u ba uwa sai uba, Annabi Isa ba uba sai uwa. To in banda waɗannan, wato min kulli shay'in khalaqana zawjayn ne a gurin. Annabi Adamu ba uwa ba uwa, mu kuma sai aka yi mu da uwa da uba, kaga zawjayn kenan. Nana Hawwa'u ba uwa, ina abokin haɗin ta na zawjayn? Annabi Isa ba uba, kaga zawjayn kenan. To in banda Annabi Adamu, Nana Hawwa'u, Annabi Isa, duk wani wanda zai zo duniya yana zuwa ne da jinsin uwa da uba. An gane yayi? Kowane ne ya zo duniya, namiji yake ko mace, yana zuwa ne ta sila ta uwa da uba ta aure. Har ma manzo Allah yake cewa ta aure aka same shi.
Gashi manzo Allah yana da yaya. Akwai abin da nake son kawo. Yanzu idan wani ya zo zai ce manzo Allah zaka ce yayi jima'i, yanzu manzo Allah zaka ga ya jima'i, manzo Allah zaka ga ya tara da iyalai, ka ga ya annabi haka, ka ga ya annabi haka, sai ga kamar yana da gaskiya. To yana da gaskiya? An gane yayi. To da yawa matasa abin da ake da hankalinsu ake gwarawa. Annabi zaka ce ya kwanta da iyalai, annabi zaka ce ya kwanta da iyalai, ka ga ya babanka haka, ka ga ya baban. Anan nake karanta muku hadisin da na sai da Aisha da suke wanka tare da manzon Allah. Ko ba hadisin Buhari da Muslim ba ne? Sai nace to kaga irin wannan hadisan da matasa an rikita musu hankali. Sai ce sai da Aisha ta ce an shiga bayan gida suna wanka tare da Sayyidina Rasulullahi, hannunta yana taɓa nata. Eh, sai wani ce kaga ya uwarka haka, kaga ya ubanka haka, kaga nan gidan karatu ne, ce aka laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun, dan a nuna mana halaccin hakan ake nuna maka. Sai da Aisha ta ce ta ƙurzane mani na sayyidul wujudi a jikin kaya, ko ba haka ba? Dai hadisai sun nuna ka faɗi na babanka haka. To kaga wannan me in hankali ne da mutum sai ya ce kai gaskiya fa, kai ana da gaskiya. To kaga malam shari'a ce. Eh, wal yanzurul insanu mimma khuliq, khuliqa min ma'in dafiq. Menene min ma'in dafiq? Ba mani ba. Afara'aytum ma tumnun. Allah bai ambace shi a cikin Qur'ani ba. Antum takhluquna am nahnu khaliquna. To haka abubuwa yanzu matasa ake ɗauka ana auna musu da hankali. Wallahi tallahi bayan share hadisan nan da ake yi a yanzu kamar zubar 'ya'yan kaɗanya ake zabgar da su, a ce an zaɓo maka an tattaro ma guda 100, nan gaba za a sake ƙaro ma 100. Kaji a hadisai nan wani lokaci sai mu ga hadisi na 40,000 da kaza. Eh, na 40,000 ko mu ga hadisi an fitar da shi daga mukusirin hadisi na 100,000 da kaza da kaza da kaza. Yanzu an zo an ce duk gaba ɗaya yanzu dai kana da 100 a hannu.
La ilaha illallah.
Wallahi malam.
Subhanallah.
Yanzu an samu 100 ingantattu, yanzu zai fara da kai kafin nan kafin ka mutu in Allah ya sa an samu. Eh? To Allah ya kiyaye mu.
Amin.
To wannan shine a hammu karatunmu. Shi yasa ba magana sauri ba, a'a, raɗin kanmu ne muka ga irin waɗannan surorin dole a yanzu mu sake musu bi na didka. Muna suratul Ahzab yan uwa. Aya ta nawa za mu tashi? Aya ta 21. Wato a yaƙin ahzabu munafukai sun wa manzan Allah noƙe, sun noƙewa manzan Allah. Allah ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dhakara Allah kaseera. Wannan aya kam kusan ita ce wasu lokuta ayar buɗe darussanmu. Yau gashi an zo gida.
Na'am.
Hakika koyi kyakkyawa ya tabbata a gare ku. Koyi kyakkyawa ya tabbata a gare ku a cikin lamarin manzan Allah. Rasulullahi Allah ya ce fi rasulillahi, cikin manzan Allah Annabi Muhammadu kenan. Iqtida'an bihi fil qitali, a yaƙi, wasabati da tabbata, fi mawadinihi, a guraren yaƙi, sallallahu alaihi wasallama, da kuma dukkanin al'amura koyi ga manzan Allah. A wato ciyayyarka, shayayyarka, tafiyarka, baccinka, sa kayanka, mu'amalarka da iyalanka, mu'amalarka da 'ya'yanka, mu'amalarka da kasuwa, komai naka so ake ka kalli mai Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi ko ya umarta ko aka yi bai hana ba. Wannan ake so ka kalla. Abu kaza da nake dogaro na manzan Allah yayi kaza ko ya umarni kaza ko an yi bai hana ba. Shine ya ce liman kana yarjullah, amma wanda ga wanda yake sa ran sakamakon Allah kuma wanda yake jin tsoron Allah. Wal yawmal akhirah, wanda yake sa ran cikakken sakamako ranar lahira, wanda yake jin tsoro kada ya je ranar lahira wato jirgin zai faɗi. Wa zakara Allah kasira, kuma mutumin da ya ambaci Allah da yawa. Ita ayat sai ta rufe da ambatan Allah da yawa saboda kololuwar sunnar Manzon Allah zikirin Allah.
Na'am.
A nan idan mutum yana so ya cika matsayinsa na sunan Ahlus sunnati to yawaita zikirin Allah, saboda babbar sunnar Manzon Allah zikirin Allah. An tambayi sai da Aisha, Allah ya ƙara yadda gare ta, Babar mu, babar kowane mumini.
Amin.
Ce ya halin manzan Allah? Ta ce manzan Allah halinsa alƙur'ani. Kana kulukuhul qur'an, ɗabi'unsa alƙur'ani, yana umarni da umarnin ƙur'ani, yana hannuwa da hannun alƙur'ani. A wani hadisan an tambaye ta a ce mai manzan Allah yake cewa manzan Allah kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallama yazkurullah fi jami'i a hayanihi. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ambatan Allah yake a cikin dukkan lokacinsa. To kaga wa zakarallah kasira ta zo. Shine Shehul Islam a nan a tafsirin ya ce bi khilafi man laysa kazalika, sabanin wanda ba haka ba, munafiki kenan. Shine hazihi halatul munafiqina, halin munafikai, su ba sa zikirin Allah da yawa.
Na'am.
Eh, halin akwai hali na munafiki, ko da za ga mutum yana da yawan sallah ko yana da yawan wani abu na kuri a addini, to ka ɗana masa wannan tarkon. A wani adadin a ina yake zikiri? Ji Ƙur'ani, ba ruwan mu. Ƙur'ani ne da hadisin Annabi, wato su ne addini. Duk inda ka shiga, duk wayanka, akwai wani sikeli da ake ɗora muminai a kai. Shi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama mai yawan zikiri ne. Muminai masu yawan zikiri ne. Wa zakirin Allah kasiran wa zakirati adda Allah lahum maghfiratan wa ajran azima. Ita ma dai a cikin wannan aya ta kawo. Ka dinga jin tana zabari, tana kawo ma gilashin kallon hangen nesa, kana ganin halitta dalla dalla. Zaka ga munafukai a cikin wannan sura da yawa da alamomi. Annabi zikirin Allah yake da yawa. Alga wata malam, kana zikirin Allah da yawa? Wanne kake yi? To a fadal zikiri la ilaha illallah, kana yin ta da yawa? Alga wata malam, kana dan yi da yawa dai ko? A fadal ma qultu ana wan nabiyuna qabli la ilaha illallah. Ya Ustaz, ana taba la ilaha illallah ne ko dai noje ake ana cewa ai ba haka ake? A'a, Annabi ya ce la ilaha illallah, dan ita ce kalma ta kololuwa. To wanda ba yinta da yawa ya dinga yi da yawa saboda ya shiga cikin muminai, saboda ya shiga cikin muminai. Inda ba ka yi, ka fara daga yanzu, saboda yawan zikirin Allah alama ce ta imani. Manzo Allah mai yawan zikirin Allah ne. Walamma ra'al mu'minuna al-ahzaba qalu hadha ma wa'adana Allah wa rasuluhu wa sadaqa Allah wa rasuluhu wa ma zadahum illa imanan wa taslima. Da ahzabu da mu'minai suka ga gayyar kafiran, su munafikai sun ce ma wa'adana Allah wa rasuluhu illa gurura, ko ai ba abin da Allah suka alƙawarta mana da manzo Allah sai rudi, wai jirga su Allah yake yi, ba nasara. Amma su muminai da sai ga gayyar kafirai sai suka ce qalu, sai suka ce haza, kaga gayyan nan da aka yi mana saboda mun ce muna yin Allah, muna yin manzan Allah, ma wa'adana Allah wa rasuluhu, shine abin da Allah ya alƙawarta mana, kuma shine abin da manzan Allah ya alƙawarta mana. Min al-ibtila'i wan nasari. Dama ita rayuwa tana tsakanin jarrabawa da nasara. Shi mumini amma cikin jarrabawa yake. Wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi wath thamarat wa bashshiris sabirin alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma ulaika humul muhtadun. Duk mutumin da zai baka ka'idar ki dora ka akan matsayin da kake so ka ƙara zama mumini, to ya gaya maka cewa Allah yana jarraba muminai, dan kada a baka wani abu na auradi ko wani abu na falala a ce ai in dai kai ba kai ba matsalar rayuwa, ba kai ba tashin hankali. A aje wannan, ba haka ka'idar imani take ba. Hasiban nasu an yi tura ko an ya kulu amanna hum la yaftunun. Allah ya ce mutane suna tsammanin za mu bar su kara zube kawai saboda sun ce sun yi imani. A'a, Allah ya ce mun fitini waɗanda kafin su zo. Sharaɗin imani ne kai dai kakkace Allah ya jarrabe ka, kakka roƙi Allah haka. Wala yabtalina Allah bizaygi wal hama yishu alal bayda yawmi liqa'i. Karka ce ka shirya Allah ya jarrabe ka, amma mutukar kai mumini ne, to mumini Allah jarraba sai ki. Ma yazalul bala'u bil mu'mini wal mu'minati. Bala'i baya gushewa ga mumini namiji ko mumina mace, a dukiya ko a 'ya'ya ko a lafiya ko a wani abu, har sai an wanke, an wanke, an wanke, an wanke wannan mumini game da Allah garau. A lahira ba shi da zunubi kenan. Wani ya zo ya kawo manzo Allah tallan yarsa, ya Rasulullahi, ga ta nan na so ka aure ta.
Yarinyar nan ko ciwon kai ba ta yi, kaji shi gani ke ziga ya ce, wato kamar kiran kasuwa ne. Annabi ya ce to ai babu alhairi cikin muminin da ba a jarrabarsa. To daman su muminai sai suka ce wannan dama haka annabi ya gaya mana, ya alƙawarta mana, haka Allah ya alƙawarta mana. Akwai ibtila'i, akwai nasara, haka shi ya fasara ana. Akwai ibtila'i, akwai nasara. Saboda haka mutum yana da riƙe da imani ya ce shi yayi garau yake, ko mutum yana ganin shi an bashi lafiya, an bashi dukiya, an bashi haya, an bashi komai, to ya ji tsoron ƙarshen sa wallahi, kuma ya ji tsoron sanda Allah zai juye shi, zai waige shi. Wa sadaqa Allah, Allah yayi gaskiya, wa rasuluhu, kuma manzon Allah yayi gaskiya, ya cika alƙawarinsa. Wa ma zadahum, gayyar kafirai ɗin nan da ta zo ba abin da ta ƙara musu illa imanan, sai imani. Shi mumini duk abin da ya same shi ƙarin imani ne. In farin ciki ya same shi ya gode sai ya zama riba, in ibtila'i ya same shi yayi haƙuri sai abin ya zama riba. Wato ko ina ta faɗi sha ne shi ga mumini. Tasdiqan bi wa'adillah, abin ya ƙara musu gaskatawa ne da alƙawarin Allah, wa tasliman, da kuma mika wuya a bisa abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya musu da umarnin manzo Allah. Nan gaba ma zai gaya ma ayi wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an takuna lahum al-khairatu min amri. Mumini baya samun zabi, ba shi da zabi in Allah ya zaba. Mumini ba shi da zabi in manzon Allah ya zaba. Wannan shine imani. Minal mu'minina, sai Allah zai ce to ai a yaƙin ahzabun ma minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alaihi wa minhum man qada nahabahu wa minhum man yantazir wa ma baddalu tabdila. Minal mu'minina, akwai daga cikin mu'minai sadaqu ma ahadullah alaihi, akwai waɗanda suka gaskata abin da suka ɗauka wa Allah alƙawari akai. Imam Bukhari ya fitar da hadisi a hadisi na 2805. Imam Muslim ya fitar da hadisin a na 1903 cewa Sayyidina Anas dan Maliku, Allah ya ƙara yadda gare shi, yardajjen sahabin nan, khadimin Annabi Muhammadin nan Ha to Allah haka yake yi.
sallallahu alaihi wasallam.
Yace akwai ɗan uwan babana sunansa Anas dan Nadaru. A lokacin da aka je yaƙin Badar, to shi bai samu zuwa ba, irin falalar da aka samu a yaƙin Badar duk bai samu ba. Sai yake wa Allah alƙawari yana, Allah idan ka nuna mun wani yaƙi na nan gaba, Allah za ka ga ku abin da zan yi, Allah za ka ga abin da zan yi. To lokacin da Badar, lokacin da Ahzabu ya zo ko lokacin da Uhud ya zo, sahabbai wasu suka gudu suka bar gurin manzon Allah. Sai ya ce Allah ina kafa hanzari, kar ka jarrabe ni da jarrabar da kai waɗannan, ni na yi wa Annabi Muhammadu alƙawari, na yi ma alƙawari sai na cika. Ya tafi yana yaƙi, yana yaƙi, sai aka same shi ya yi shahada. To shine Allah ya ce wannan ɗan halal ne, ya cika alƙawarinsa. To wannan sababu nuzul hazihi al-aya ana fassara ta da dalilin wancan Anas dan Nadar. Allah ya ce mun san akwai 'yan ra'ayin riƙau masu cikawa, akwai 'yan halal a cikin sahabban Annabi, ma'ana masu cika alƙawari, sun yi kuma sun cika, ba wai dan sauran ba haka suke ba, a'a shi yayi alƙawarin kuma ya cika. Akwai wanda an yi kaza ba shi ya ɗau alƙawari zai yi, to shi ne minal mu'minina, a cikin mu'minai rijalun. Kaga ce minal mu'minina, kaga sauran ma mu'minai ne kenan. Rijalun, akwai gwarazan mazaje, shine rijalun din. Sadaku, sun gaskata ma ahadullah alaihi, abin da suka alƙawarta wa Allah akai, abin da suka alƙawarta wa Allah akan sa mina sabati ma annabi sallallahu alaihi wasallam, na tabbata tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa minhum man qada nahabahu, akwai wanda ya cika bukatunsa, wato ya rasu kenan, au kutila, ko kuma wato ya mutu, au kutila, ko kuma aka kashe shi ya zama shahidi a cikin tafarkin Allah. Shine akwai wanda ya biya bukatarsa, akwai wanda ya biya bukatarsa, akwai wanda kuma ya shahada a tafarkin ɗaukaka kalmar Allah ɗin. Wanda wani ya mutu ne ba tare da wato wani yaƙi ba, akwai kuma wanda shahada aka yi masa. An gane yayi. Wa minhum man yantazir, akwai kuma wanda yake saurare. Wa ma baddalu tabdila, amma dai ba su saba wa Allah ba, ba su canza alƙawarin da suka yi wa Allah ba, fil ahadi, cikin alƙawari. Wahum, Bi khilafi halil munafiqina, irin waɗannan su kuma sabanin halin munafikai ne. Su munafikai ai da suka ce da manzo Allah za su bi, da suka bi shi ai guduwa suka yi. Musamman a yaƙin Uhudu ba guduwa suka yi ba? A bisa jagorancin wannan shugaban munafikai, wato Abdullahi dan Ubayyu dan Salulu ko? Abdullahi dan Ubayyu dan Salulu. Shine wa ma baddalu tabdila. Li yajziyallahu sadiqina, saboda Allah ya saka wa masu gaskatawa bi sidiqihim, da gaskiyarsu. Wa yu'adhibal munafiqina, kuma Allah haka ne saboda ya azabci munafikai in sha'a, in ya so, bi an yumitahum ala nifaqihim, ya kashe su akan munafincin su, aw ya tuba alaihim, ko kuma tun a duniya ya karɓi tuban su sun tuba, ya hadihim ila al-islami, shirye da su zuwa musulunci, wal imani sayyi, da imani ingantacce. Inna Allah kana, Ubangiji ya tabbata bai gushe ba, gafuran, mai gafara ne. Anan ana kiran munafikan ne su daina munafinci. Eh, munafiki ya daina munafinci. Ko a yanzu wanda in an faɗi lamarin annabi zai ce ai da aka haka, yanzu zamani ne ba zai yiwu ba. A'a, ka daina wannan. Da ba ka yin zikiri, in ana zikiri ka ce to kaji masu zikiri, a yawan zikiri sunna manzo Allah ce, ka dawo ka ci gaba da yi. Da ba ka yawan salatin manzo Allah, ka dawo ka ci gaba da yi. Tunda au ya tuba kenan, ko ya karɓi tuba. Allah yana karɓar tuba. Idan mutum ya sa rigar munafinci ya jefar da ita, ya sa rigar imani. Abinda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake yi kai, abinda bayin Allah suke nagari wanda suke masoya manzo Allah kai, kar ka ce zaka ji kunya. Wani ana zikiri zai ce shi ba zai iya raraka zikiri ba. A'a, akwai na fili, akwai na ɓoyan. Kaga mu mun san na ɓoyan ai. Lazumin safe da lazumin yamma ba ɓoya ke ba? Eh, a wazifa ba a fili yake yi. Ko ba gane ba? Zikirin juma'a a raɗa ke ko a fili? A fili yake. In an zo zikirin da'ira, ko ka ce kai ba za ka miƙe ba, zauna kai a zaune da a fili. Eh, in ka ce kai ba za ka yi ba, ba a yi a fili. To me yasa kake karatun Qur'ani kuma a fili? Me yasa kake a fili in ka je gurin musabaka? Ko da Allah a raɗa, in dai cewa ai ni a raɗa zan yi zikiri na dan Allah nake, to dan Allah in ka zo gurin musabaka kai a raɗa, wallahi baka ci ba. Allah baka ci ba. Ai wani kurma ya zo ya samu ana da'irar wazifa, ya samu wani yayi gum har aka gama bai komai ba. Kurman na ya ce wallahi wannan bai ba, wallahi ba kai ba. To wani an nuna musu wai yin zikirin a filin wai riya ce, shi haka yake gani kuma ya yarda. To kuma gurin musabaka kuma da kai a fili ba aka dora ka kan dandamali nan kuma ikilasi ne. A tun da duk a raɗa kake so kai, mun yarda akwai dama mu muna na raɗa. To in ka zo gurin musabaka ka aka dora ka kan dandamali kawai ka ci gaba a raɗe. Alƙalan musabaka ko da masu duba lokaci ce ya ce ai ni don Allah nake, to wallahi baka ci ba. Ba ka da hai'a, ba ka da tawhidi ilmi, ba ka da tawhidi dabi'i, ba komai.
Ba komai ba.
Baka fitar da kalkala sugura da kubura da arizalin sukuni da madil ja'il munfasil da madil wajib madil ardil sukun, duk baka ci ba. Mun yadda dan Allah kai, amma tafi gida, wallahi baka ci ba. Sai ka yi a fili. To zikiri ma akwai na fili. Akwai na fili. Raga ta malam. Mu za a yi wayo. Eh? Wai saboda wai dan Allah kai kake yi, a zikiri kuke faɗar wannan.
Ƙwarai kuwa.
A zikiri kuke faɗar wannan. Kuma shi zikiri na farko la ilaha illallah. Kafin a gama saukar da Alƙur'ani an saukar da la ilaha illallah. Sai ko da yake dai azalce take aiki akan lamarin Alƙur'ani, dama akwai shi. Amma dai a bayyane kafin Alƙur'ani ya zo la ilaha illallah ta zo. Tun ga duk annabawa akan la ilaha illallah suka yi magana. Amma Alƙur'ani kam sai da aka yi mana bukin ɗinsa, namu ne. Mu mutanen manzan Allah. Ga fadal zikiri la ilaha illallah. Na fata an gane? Yawa. To sahabbai sun cika wa manzan Allah alƙawari. Za mu tashi akan waraddallahu allazina kafaru. To kai al'umma manzan Allah a yanzu wani alƙawari kake cika annabi? Su sahabbai sun cika annabi Muhammadu alƙawari. To kai ma ka kudire a zuci zaka cika wa manzan Allah alƙawari. Sahabbai sun bi manzan Allah, sun yi biyayya, sun raka shi yaƙi, sun kare lafiya, sun yi komai, komai zai same su ya same su. Eh? Ba tsoro, ba a yada gaskiya da tsoro. To kai da ni me ya rage mana a yanzu? Wani bawan Allah, Allah ya saka masa da alhairi. Da wasu bayan Allah kai lokacin da na jiyan nan. Eh? Inda ina samun sauƙi, wani sai ke ce malam a dage da dafa'i, na ce ya kware da gaske za a dage da dafa'i. Wallahi mun yadda da dafa'i gaskiya ne.
Tunda annabi an saukar masa da falaki da nasi. Na ce amma ina faranta ma rai dan uwana, wallahi cuta ta mura ce. Iyaka cuta ta kenan, ba wai na fi ƙarfin jehu ba ne, amma ba ma na kawo wannan ni a yanzu. Aiki kawai na fito yi. Na gaya masa na ce ni fa kabari na na haƙa shi shekara da shekaru yana nan aji ba kowa a ciki. Ya ce Allah, na ce wallahi. To na ce misali in har za a zo a reni mutum akan ƙarya ya sa bama bamai gaba da baya ya shiga cikin jama'a ya mutu kaf ya ƙone. Eh? Me ya samu? In kuɗi ne zai ci a lahira za a bi shi da kuɗi?
Ina.
Amma an narkar da shi akan wannan, sai yanzu in dan wani azan nan za a jefan, in dai akan wannan wa'azin ne, mene na jifa?
Gaskiya.
Na gaya masa na ce a baya ma wanda suka yi ta jefa jefan dawafi suke zuwa a kaina, in suka je sai in ƙara lafiya.
Allah ƙara lafiya.
No akai. Saboda haka ni zazzaɓi nake da ciwon kai, kuma bata wuce kowa ba.
Kuwa, ƙwarai kuwa.
Yawwa, alaga wata mala. Amma ba wai muna nufin cewa sihiri haraba ƙarya ba, a'a, ana yin sihiri, akwai sihiri, akwai makaru, akwai sharrin mutum, sharri wa min sharri ghasiqin idza waqaba, wala a'udhu bi rabbin nasi wa wala a'udhu bi rabbil falaki, duka akan haka suka sauka a janibin manzala. Amma wallahi ni a cikin wannan aikin shine nake gaya Malam Yunus Tinjin yake cewa a ai su wal Allah yanzu suka fara jin taraka, ban san shekara da shekaru akan wannan gwagwarmaya ka taso ba ne. Harka ce ta intanet yanzu ta haɗa mu da kowa ne.
Ƙwarai kuwa.
Eh, amma an ka ba da addu'a ta dafa'i wallahi yayi kyau ƙwarai da gaske, yana da kyau, ko ba haka ba? Amma dai gaskiya mu Allah ya kare mu kuma zai ci gaba da kare mu, ko ba haka ba ne? Allah ya kare mu kuma Allah zai ci gaba da kare mu alfarmar sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Saboda haka wannan aiki a iya gwargwadon rayuwarka zaka ba da gudunmawa a janibin manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
In rayuwarka ta wuce yanzu, ba kwanan makaranta da rayuwar Shehu Tijjani bin Usman ba, a lokacin da ya wafata haka kawai waɗanda suka yi ta magana wai ya tafi hanya ya yi haɗari kaza kaza, maganganu marasa daɗi. To lokacinsa ya yi. Akwai wani mutum wanda ya ta maganganu a kai da wafatin Sha Abul Fatahi da wafatin Dr. Hadi, wai dinga haɗawa yana lissafawa wai mutanenmu suna yin haɗari a mota, suna yin haɗari a mota. To a hanyar yaɗa addinin Allah suka tafi wannan, kuma in jiba aka yi musu sai ka tafi dagar sahabban annabi, su kuma da suka tafi da manzon Allah, ko ba haka ba? Sai ka koma can. An gane yayi? Yawa, mu akan wannan hanyar muke so mu rayu, akan ta muke so mu mutu, kuma a cikin ta muke so a taso mu daga cikin masu yaɗa harkoki na sayyidina Rasulullahi. Wannan ita ce magana ta gaskiya, an gane ko? Amma gaskiyar magana gara ma mu daɗa gaya masoyanmu na nesa na kusa, cutar mu sanyin mura. Eh, in kun kula cuta ta kenan. Wani lokaci ina mura, murya ta bata fita, kaina yana ciwo da zazzaɓi, kuma ba lasa bace, kuma ba corona bace, kuma ba Ebola bace. Yau a laga wata mala, mura ce ciwon ɗangata. Yauwa, mura ce ciwon ɗangata. Yauwa, ba wai waccan bace da sauransu. Allah ya raba mu da waɗancan cututtuka, da na gaskiyan ma da na cogen ma. Eh, da na gaskiyar da na bugen. Eh, mai neman lambar waya ta 070 36 23 27 21. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.